Abubuwa da muke ciccirewa shine idan babu maƙiya a cikin gida, to da abokan gaba na waje ba za su iya cutar da ku ba. Idan babu maƙiya a cikin gida, to da abokan gaba na waje ba za su iya cutar da ku ba. Na san da yawa daga cikin mutane za su iya fahimtar wannan kai tsaye, amma da za a buga masu wasu misalai da za su gama ganewa da abin ya yi kyau ƙwarai da gaske. Bari mu ɗauko tsohon shugaban ƙasa Colonel Gaddafi. An ce akwai lokacin da ƙasar Misra ta kori wasu da take ganin kamar 'yan tawaye ne. Sai aka yi rashin sa'a a wannan lokaci sai shi Colonel Gaddafi sai ya ba su mafaka, ya ba su mazauni, sai suka zama tamkar 'yan ƙasa a ƙasar Libya. To waɗannan bayan sun yi kaka gida, a lokacin da ake so a yi da gamawa da shi, dole ana buƙatar samun waɗanda suke kamar 'yan ƙasa ne da za su ba da haƙiƙanin goyon baya wurin ainihin darkake gwamnatinsa da kawar da shi daga doron ƙasa. To wayannan ɗin nan wanda ba su da kishi na asali, ga sunan kamar ya taimake su daga asali amma kuma sun koma makiya. To waɗannan su ne wanda suka ba da gudunmawa a matakin farko, suka buɗe ƙofa domin a gama da ita ƙasar Libya. Wanda da yawa a yau, ko da a ce misali a gidan ɓarawo ne zai shiga gida, to idan ba ya samu bayanai na sirri daga mutanen layi ko anguwa ko 'yan cikin gida ba, zai matuƙar wahala kawai bakon ɓarawo ya zo kawai ya kutsa ya shiga cikin gida ya yi abin da yake so, ya san inda zai je ya ɗauki kaza, ya san inda zai kaza, zai kaza. Yana da wahalar gaske. So da haka idan babu maƙiyi na cikin gida, to shi maƙiyin waje baya samun nasara akan ku. So idan ko yaushe kuka babbaraka daga cikinku ko kuma aka samu bara gurbi daga cikinku, to wannan yakan buɗe ƙofa ta samun cutuwa daga ainihin maƙiyi na waje. Wani mahaifi ne ya tara 'ya'yansa, sai ce ma 'ya'yan kowanne ya je samo masa kamar 'yar geza ko 'yar kangalwa. Ina so muku Hausa ne irin tamu ta gida, Zamfara, Sokoto, Kebbi. 'Yar geza ko 'yar kangalwa, ɗan kaire ko ice wanda bai wuce kaman kaurin yatsa ba, wanda an ce ka ɓalla shi zaka iya ɓalla, ba wani abu, ice ne amma haka. To sai aka ce kowannen sai baban ya ce ma ɗaya cikin 'ya'yan, "Je ka nemo." Ya je nemo. Ɗayan ma, "Je ka nemo." Ya nemo. Kowanne daga cikin 'ya'yan shi duka gaba ɗaya ya ce kowa ya je nemo guda ɗaya ɗaya ɗaya. Suka je suka nemo. Da suka tara sai aka ɗaure su ko aka riƙe su jimilla kamar ɗaurin tsintsiya ko a ce haka. Sai ce musu, a kai ɗan ƙaramin karɓa. Sai ya karɓa, ce ɓalla su gaba ɗaya haka. Sai yayi yayi a jimillar su sai ya kasa ɓalla. Sai to ba yayanka mana, tun da kai ƙarami ne ba za ka iya ba. Shi ma na gaba ɗin ya karɓa, yayi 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 ya ɓalla, sai ya gaza. Ya ce to ai kai ma ƙarami ne, ba yayanka. Haka aka yi, haka aka yi, abin har ya zagayo zuwa ga babban su gabaki ɗaya. Sai ce to kai ka balla mana su, daman kai ne babba a cikin gida. Alkabiru min al-ikhwati bi manzilati ab. Shi babban wa a cikin gida matsayin tamkau shi ake babban wa matsayin uba. Hadisin annabi ne, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sai ya ce to kai da kake babban su gaba ɗaya balla. Da babban yayi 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 ya buga ya irin ya balla balla raken da ya kasa. Sai ya ce to wannan shine kwatankwacin idan kun haɗa kanku, to wani na waje ba zai iya balla ku ba. Idan kuma kuka bar bango ya tsage, to kalangare zai ga wurin shiga har ya cutar da ku. Wal'alla wannan saƙo ya zama mai amfani musamman a manyan gidaje, musamman a wurare da sauran mu'amala. Wannan mun kawo misali guda ɗaya ne, akwai misalai da yawa.